المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم وناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan basmala da hamdala salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, nashhadu an la ilaha illallah anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan basmala da hamdala salati ga annabi sallallahu, muna cikin karatun da muke tafiyar da shi na fiqhul wadi a ranar Alhamis bayan ƙarfe 2. To muna wa Allah godiya subhanahu wataala da yake ba mu dama muna isar da iyakan saninmu, iyakan ƙoƙarinmu. Muna fata malumanmu Allah saka musu da alkhairi, Allah sa lada ya kai kaburburansu, iyayenmu kuma da suka tura mu zuwa gare su, su ma Allah saka musu da alheri, sun zama sharikai ne fil ajri, su duka sun zama sharikai biyu cikin lada. Wannan ya ɗauki ɗaya ba da, wannan ya taimaka, duk an taimaka saboda a samar da addini. Allah saka musu da alheri. Shuruɗu sihhati, sharuɗoɗin ingancin alwala, a ce alwala ya inganta, ya yi. Alwudu shurutun la yasihu illa biha wa hiya arba'atu. Ita ko guda huɗu ce. Sharɗul awwal, sharadi na farko, an yakuna al-ma'u tahuran, shine ruwa ya zama tsarkake, alama takaddama bayanu, kamar yadda bayaninsa ya gabata, inda al-kalami alal ma, lokacin da muke magana game da batun ruwa. Sharɗu sani, na biyu, adamul ha'il alladhi yahulu baina wusulil ma ila al-bashara, ya zama na ba wani abun da ya tsare tsakanin saduwa ruwan zuwa ga fatan jiki, ka sham, kaman kakin zuma haka, wa duhun da mai, wal asbag silba, da rini-rini waɗanda suke masu tsanani. Rini-rini shine abin da ake fenta kala, a canza masa kala, ko bulu ko kore ko ruwan kwai da sauransu. Kalmonekir, kamar wasu nau'in ababa wanda su wajen Masar su suka san shi, wal akladur da wasunsu. A sharuɗin salin, sharaɗi na uku, adamul munafi. Kenan in ai alwala wani abu ya tsare ruwa ya shiga fatan jiki, kenan alwalan bai yi ba. Tunda an ce ma sharaɗi, in ba wannan ka kawo sharɗu siha, in ba ka kawo wannan ba, alwalan bai yi ba. Na uku, adamul munafi li amamil wudu, rashin korewa ga ayyukan alwala, ai adam usulun naqid, kar a samu abin da ya warware atna'ahu, tsatsakin yin alwala, ka huruji rihin, kaman fitan iska, kana alwala a ce iska ya fito maka, aw bawlin, ko boli ya zubo maka. Wa man haraja minhu ma yanqudu alwudu'a, wanda abin da ke warware alwala haraja minhu, ya fito da gare shi, wa huwa yatawadda, alhali yana alwala, a adal wudu wa ada wudu'ahu, ya mai da alwalansa, min awwali, daga farkonsa, illa idza kana ma'zuran, sai dai in yana da wani hanzari da ya sa ba zai mai da alwalan ba, da Allah kamar tasalsulin fusari, kamar yawan fitan iska, ya ko ya yayi ma iska na fita ne, to kaga ba zai sake saboda shi ba, saboda la yukallifu Allahu nafsan, yuridu Allahu bikum al-yusr, ma ja'ala Allahu lakum fi ad-din min haraj. Ire-iren wayannan suna tare da addinin musulunci. Addini yusrun, yassiru wa la tu'assiru, suna tare da shi. Illa idza kana ma'zuran fi ma haraja minhu ka sahibi salas. To ka gani, kamar ma aboci tasalsulin hutsari, ko wani lokaci diabetes ya same shi, boli na minti 1 ko boli minti 2 boli, shi ba sai ya sake alwala saboda boli ba. Wal mustahada ala masayati, da mai jinin ciwo kaman jinin haila ya zo ya kai ya wuce kwanukan da ta saba tana yi, ko ya wuce kwana 15, to Alama sayati bayanu fi wudu'il ma'zur, kamar yadda shi ma ya zo bayaninsa insha Allah. Ashaddu rabi, sharadi na fudu, tamyizul fard, a bambanta minas fard minas sunna. Tamyizul fardi minas sunna, ka iya ka bambanta ina alwaran da kan gaba. Allah mun ji ka alwala sosai, to gwada mini ina sunna na farilla, ina sunna ciki na farilla. Sharadi ne in ji malam, sannan sallah in baka san wannan ba bai ba. Inda man ishtagala bil ilm, wannan wurin wanda ya shagala da ilmi. Amma al'amiyu, amma wanda yake ami, bi ma'ana sauran jama'a wanda ba su da ilimi, fala yushtaratu fi haqqihi hadha shart, ba za a dogara masa shi ya bambanta tsakanin farilla da sunna. Walakin yushtaratu fi haqqihi, amma an sharɗanta cikin haƙƙinsa alal aqal an la ya taki dal farda nafilan, kai ya zo doki farilla ya zama nafila, ko ya doki nafila ya zama farilla, to kaga za a yi banna kenan. Saboda shi ya zama lalle gare shi ya sani, saboda haka ake ganewa ka san wanga ya cuce ka, wanga bai cutan ka, wanga an shi ba shi, wannan akwai, in ba shi akwai. To in baka yi bambantawa, to ya za ka gane? To kaga yana da muhimmanci ga duk musulmi ya yi ƙoƙari ya san farillun alwala a bambanta su daban, ya san sunnonin alwala a bambanta su daban, a san musabin alwala a bambanta su daban. Wa tawdihu dhalik, bayanin haka, annahu yushtaratu, an sharɗanta alal mutawaddi, ga wanda ke alwala, an yumayyiza fara'id alwudu'i min sunani, ya bambanta tsakanin farillun alwala ga barin sunnonin alwala. Wa mustahabbati, fa ya'rifu mathalan, ya sani kan misali kwatanci, anna gaslal wajhi fardun, cewa wanke huska farilla ne, ya san haka cewa wanke huska farilla ne, farilla ne wanke huska, ya san farilla ne. Ya san wa gaslal yadayn, wa gusul, wanka farilla ne. Wal yadaini ila al mirfaqain, wa ghasl al yadaini ila al mirfaqain, da wankewan hannaye zuwa ga gwiwan hannu, shi farilla ne wurin. Wa annal madmadata, kuma ya sani cewa kurkuren baki, shi wannan hukuncinsa sunna ne, kurkure baki sunna ne. Wal istinshaqa sunnatun, ya sani cewa shaƙa ruwa a hanci da ake yin nan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ma ake sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Falawita kadal aksa, inda ya kudurta aksa sun kuye, bi ma'ana opposite, ya canza, ya ce ya roki kurkuren baki kamar farilla ne. Ya ce ka tambaya Zaidu, mutum ya yi alwala bai kurkure baki ba ya sallah, ya yi sallah? Ka ce bai yi ba. Me yasa bai yi ba? Ka ce saboda bai kurkure baki ba. To ka yi mistake, kurkure baki bai hana sallah bai yi ba, saboda kurkure baki hukuncin sunna. Shi yasa dan wannan kaga malum masu ambata bambanta abu, ka sani fa yana da muhimmanci a rayuwarka, shi yasa ake ce ka gane sunna. Kamar ka sallah misali ka ba kurkure baki ba, shaka zo ka tambaye ka mana ai kai mutum ne ya sallah bai kurkure baki, ya hukunci? Ka ce a ai sallah ce ya sallah, to ba sallah. Me yasa? Saboda bai kurkure baki ba. Malam, kai kuskure, domin kurkure baki sunna ne, bai bata sallah. Shi yasa ake son lalle ga duk musulmi ya bambanta. To haka har zaka je cikin sallah, har cikin alwala kenan, haka har sallah akwai sunnan wanda ba shi sallah na nan, akwai wanda ba shi ba sallah, duk haka nan. To dan uwana, an baka gane ba, ya zaka gane abin da ya bata sallah da abin da ya gyara sallah? Kuma ka ce ai ni ba na kuskure, ai akwai ranar kuskure. Allah sa mu gane. Wal istinshaka sunnatun, ka san shaka ruwa a hanci sunna ce. Falau takadar aks fa ja'ala al farda sunnatan wa sunnata farda. Inda ya kudurce sun kuye, ya sanya farilla sunna, ya sanya sunna farilla, la yasudu, alwalan bai yi ba. Inda Shafi'iyya, wannan magana wurin Shafi'awa kenan. To za mu je fara'iduhu, farillun alwala. Menene farillun alwala? Lil wudu'i fara'idun, alwala yana da farillu, abu arkanun, koko yana da rukunoni. Abinda muke ce ma rukuni shine jego, abinda yake yana da ƙarfi kamar farilla ne.
Ikhtalafa al-fuqaha fi iddatiha, amma masana fiqhu sun yi saɓani cikin ƙididdiganta nawa ne, wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne. Fa'ada al-malikiyatu sab'atan, Malikawa sun ce farillan alwala bakwai ne. Malikawa sun ce farillan alwala bakwai ne. Malikawa sun ce farillan alwala bakwai ne. Wa da Shafi'a wal Hanabila sitta, Hambalawa da Shafi'ayawa suka ƙididdige farillun alwala wurin su shida ne, suka ce shida ne, suka ce shida ne. To malam, ka duba ka gani, addinin Annabi kenan, wani ciki ne, wani ciki ne ba ciki ba, wani ciki ne aka yi an rage guda, wani ciki ne aka yi an ƙara guda. Ɗan uwana, shi yasa in ana magana sai ka fahimci yadda maluma ke tafiya, kowa yana fahimta daidai yadda yake ga imaninsa da Allah, gaskiyansa duka haka yake kan shi. Shi yasa sai ka ga ya tabbata kan irin wannan gaskiyan, bai yadda ya bashi ba. Wa adda al-Hanafiyu arba'a, Hanafiyawa su ma suka ce fudu ne. Hanafiyawa suka ce farillun alwala huɗu ne. To malam, kaga ga manya-manyan malumanmu, akwai su da yawa, amma ba su shahara ba suka kai wa'annan, don wa'annan sun tabbatar da nasu cikin littattafai, wa'ancan kuma an tabbatar da wasu, wasu ba a samu ba, saboda shi wa'annan hudun shi ya fi bayyana. Na biyarsu ne wanda ana ce Dauda Zahiri. To akwai ire su har zuwa Jafar Sadiq, suna nan manya-manya ne wallahi da maluman ilimi, amma waɗannan sun fi shahara. Kamar yadda ka san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai manya-manyan sahabbai wanda Annabi ya ci da su har suka zo suka rasa, kamar ya rashi Hamza. Kaga Hamza Annabi bai wasa da batunsa ba, amma in za mu yi lissafi ba mu kira Hamza, sai mu ce sai da Abakar shine wanda yake yafi al'umma duka. To kaga shi ma Umar, shi ma haka, Uthman radiyallahu anhu shi ma haka, Ali shi ma haka. To waɗannan kaga shahara ne da kyauta ne Allah ya bari haka ya zo. In muna lura za mu fahimci haka addini yake har zamani. Ka shiga ma cikin hadisai haka za ka gani. Buhari kaga ya kawo sharaɗin shi ne haka, Muslim ya kawo sharaɗinsa ne haka, wanga ma ya kawo sharaɗinsa ne haka, yake bai an san me haka shi haka. To haka duka suke. In ka shiga cikin ilimi za ka gano abin da suke ciki. Haka sahabbai, ka ji mazhabin Nana Faduma haka, mazhabin wani haka, to haka yake har sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har zamanin Annabi ma za ka ji kuma hey, Annabi ma yana nan an yi haka, domin ya faɗi magana aka samu wasu suka rabu, wasu suka tabbatar da wani, wasu suka ce a'a, a tsaya inda Annabi ya ce, wasu suka ce a'a, Annabi na nufin haka. Ashe tun da yana nan aka haka, lalle ne a samu haka. To wanda ya ce ah, shine la yusalliyanna ahadukum illa fi bani, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kar wani koyi wani sallah ko ina shi cikin Bani Quraiza. Aka samu waɗanda suka tsaya suka yi hanya la'asar, aka samu wanda suka ce ba su yi ba sai da suka kai. Aka zo aka tambaya, wani suka ce a Annabi da kace wasu saura baya suna yin sun ya ce eh, menene dalilin? Ya ce mun fahimci kana son a yi sauri ne akwai Bani Quraiza, kuma kai ka ce mana la'asar in ya so kar a jinkirta shi, kai ka sanar da mu haka. Annabi ya ce komai. Wasu kuma suka zo suka ce a ka ce kar a yi, shi ya zama muka. To kaga Annabi bai tunkuɗe fahimtar mutane ba. So da yawa Annabi kan tambayi mutum. Ka duba lokacin da Hatib bin Abi Balta'ata ya niyan kai sako a Makka. Ai shaida Annabi ya bar aka kawo saƙon, aka tambaye shi, ya gwada niyan shi, niyan shi ya warware maganan, ba na niyan haka ba ne. Da shi musulmai mun ga abin da Annabi ke yi, sai mu ma mu kawo wani fahimtar mu ce dole ne sai an bi, dole ne in ba ku bi wannan ba kai ne kaza, in baka bi wannan ba kai ne kaza. Ma dama wannan ko ba shi ba ne. Wannan munnal muslimina wal muslimat mu'mini wal mu'mini wa qani wannan ayoyi suke cikin Alqur'ani. Wannan da muke fama muna sa ma kanmu, muna gajiyar da kanmu ne. Kowa za a tambaye cikin kabarin shi ne, man rabbuka wa ma dinuka, wa na dini kake bin musulunci, wane ne annabi ka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wane ne alƙibla ka, Ka'aba. Ah, Ashe har ƙarshe ma ka aba tambayan da za a yi mana, abin da kamata ka kula da kenan, duban gabas kana sallah, ashe yana da muhimmanci. Sannan tabbatar da manzo Allah manzo ne na Allah yana da muhimmanci. Wani ubangijin ka rabbi Allah, Allahu rabbi, to kace Allahu rabbi, rabbi Allah. To kaga ire-iren wannan su ne abin da suka zama hakikanin abin da bawa ake son ya tabbata. Ka duba hadisi annabi ce man radiya billahi rabban wa bil islam dina wa bi Muhammad rasulan faqad wajabat lahu janna. Duk wanda ya yarda, in dai ka yarda manzo Allah manzo, ashe akwai wasu ba su yarda ba. Warar islam wasu yarda da addinin musulunci, wala ditu lakum islam dina, sun yarda, sai kai musulmi ka yarda, ka yarda Muhammadu rasulan ka, duk ka yarda. Amma sai ka ga fahimtar wani yana baka ai wannan hujja ma ya ci, wani ya ce in dai ka yarda to ka zama musulmi, don annabi ya riga ya wani wanda duk ya tabbata da haka, marar da billahi rabban wa bil islam dina wa Muhammad rasulan faqad wajaba lahu janna. To kaga ire-iren wannan musulmai shine abin da dole annabi ya tabbatar mana, man istabala qiblatana fa alaihi ma alaina wa lahu ma lana. Ka gani, duk wanda ya duba gabas wa akala zabihatana, wanda ya duba gabas ya ci abincin mu, ya yarda da abin yankan mu, wala tazlaqu mimma razaqnakum sunu alai. Kafirai sun ce ka ku ci abin da aka kira sunan Allah, she aka yanka aka kira sunan Allah kaci. Kaga kafiran Maka sun ce wala takulu mimma zikra smullahi alai, ka ku ci abin da aka ambaci sunan Allah kai, she kai ka yadda ka ci, ka zama musulmi. Dan wani musulmi, ina fata karatun da muke yi ma kanmu, in ka tambaye mutum babu wanda ya faɗi ma mutum, shi ya faɗi ma kansa a cikin hikiman da yake fahimta. Kullum na fahimta ana wasani, ban taɓa na ji Allah annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya ce wanda ya ce Allah na ƙasa ko Allah na bisa an ya zama kafiri ko ya shiga wuta. Wallahi duk sani na da hadisi, ban taba gani ban taba ji ba, amma wata ila cikin ilimi ilimi. To amma yanzu kan shi muke muna ta gaddama, Allah na bisa ne, Allah na ƙasa ne. Allah dai ka tabbata ba wannan ne muhimmanci ba, aya dai ya faɗi, kai imani haka Allah ya faɗi, amma ya faɗi bisa ya faɗi ƙasa, kai daga imani Allah ya faɗi yana bisa ne, oh lalle Allah ya gagara, laisa ka misli shay, ka futa wani saɓani. Allah ya ce ya daidaita al'arshi, kuma ya ce yana ƙasa, ya ce yana ire-iren wannan duka Allah ya faɗi gaskiya ne, amma mun kasa gane, oh Allah ya gagara, Allahu akbar. Wa adama idrak idraku zanewan ban Allah ya wuce a gane shi, to ka gano Allah. Allah ya wuce a gane shi, ka gano Allah. Subhana rabbika ma yasifun, ka sifanta Allah da haka, subhana rabbika. Allah ya ce subhana Ubangiji ka fa sallallahu sallallahu ya tsarkaka gabar sifofin da kuke duka. Domin me? Laisa ka misli shay, wani abin da kuke tunanin an hau abu ya zama kaza, in an hau in yana ƙasa yana Allah duk ya saba mu wannan. Allah ya wuce wurin duka, ya wuce, ya wuce, amma ya ambata. Tunda ya ambata mun yadda. Allah ya ce mana yana da ɗaki, Baitullahi, Baitullahi ɗakin Allah ne, mun yadda. An ce naqatullahi, mun yadda. Kenan zaka bi jambin layi aka ka rarraba komi ka ba Allah. Kenan ya babbada sifofi. Iyakanmu ne yaƙini da yadda gaskiya manzo Allah zo da shi, eh gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, mala'iku akwai su, baka gani baka ce eh gaskiya ne, ran tashin kiyama ba gani baka ce gaskiya ne. To jama'a, yanzu ga annabi ya zo ya gwada mana arkanin Islam, musulunci ga ta nan guda biyar ne, mun ya fayyace mana, ya bar Jibrilu, Allah ya bar Jibrilu ya zo yayi bayani ya gane, a gane, yayi bayani yadda muke yin ga mu yi sallah biyar ga haka, mu yi azumin ga haka, mu yi zakan ga haka, mu yi hajjin ga haka. Jibril ya ce to, annabi ya ce to zan gwada muku, ya zo ya gwada muku addinin kunnan kenan. To annabi ya yarda da wanga addini, wanda ke haka su ne musulmi. Annabi ya shaida mishi duniya da lahira, wanda ya kama wannan ya kama musulunci. To daga wannan muka ce me? Sauran na zuciya wangan kana yi, kaga wannan ashhadu la ilaha illallah gaban mutane zaka yi, ki kama sallah cikin jama'a zaka yi sallah, sannan ta zakat talaka zaka ba, sannan hajjul bait, Ramadan zaka yi azumi ne. Shi ma da yake kaga da yake akwai ɓoye ciki, shi Allah ce asawmu li wa ana azibi, azumi nawa ne, ni zan biya, domin shi ana ya ɓoye a sha ruwa. To kaga nan saboda ka iya ka ɓoye ka sha ruwan nan, in ka iya kai shi Allah ce nawa ne.
Amma haji in ka ce an gane. To yanzu iman fa, amana rasul ma unzila ilayhi rabbi wal mu'minu kullu amana billahi wa malaikatihi kutubihi wa rusulihi wal yawmil rusuli qala sami'na ata'na ghufranaka rabbana. To a nan sun jeru. Na ƙarshe hadisi ya kawo mana wa qadri wa yawmil akhir wa qadri hairi wa sharri. Annabi ce arkanul iman ke ga muka rugudo, amma ba a ce sama ne wa an tumina bi anna Allah astawa al arshi. A a kai dai Qur'ani gaskiya ne kawai, don wani jahili ma bai san ma astawa al arshi menene larabcin ba, bai sani ba, amma musulmi ne, bai san ma me ake ce ma astawa al arshi ba, ma bai san me fas, amma yana sallah. Zamanin ka san ba kowa haddace alqur'ani, wani ma bai taba karatu ya kai astawa al arshi ba, amma musulmi ne. Annabi ya yarda da musulunci shi. To ku wannan ka kuna kan gaba ya zama na wane ne? Na rarraba mutane. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum. Wani ya kawo hujja, wani ya kawo hujja. To ai annabin aka ce mu bi. Ƙaryata annabi shine babban bala'i, amma gaskata annabi, rashin fahimtar magana annabi kai kuskure kamar nan shi ba shine magana ba. Wannan da ai mutun da ma an ta izasta ala kadim fa asabalu ajrun wahid falahu ajrani wa idza hada falahu ajrun wahid. Idan masanin ilimi sosai yayi ƙoƙari ya dace an bashi lada, lada yayi ƙoƙari da lada yake. Sannan kuma in kuma ya kuskure a bashi lada ɗaya, kaga ba ce za a bashi zunubi ba. To kenan kaga wurin kuskure wani ya ce Allah na sama, wannan ma ne kuskure, hidiman kowa da tunanin Allah ne, Allah ya gagara. Amma kar duk abin da zaka ce laisa kamisli shay, ashe shay'un laisa kamisli, irin yadda kake zama abu ya hau, a a a ba haka Allah ba, Allah ya wuce wurin. Wannan aya kawai ya ishe ka ture maka duk wani sifa. Shi yan musulmi, in ka ga malum masu yi saɓani, fahimtar saɓaninsu yana nan. Ina fata a nan na tsayar da wannan, in ya so insha Allah kuma Allah kai mu ranar Alhamis kuma za mu ɗora farillun alwala, mun za mu fara mu ti mu ga ɗaya me suka ce har tafiya insha Allah. Mun dai ji alaman yanda manya suka yi saɓani tsakaninsu, saboda shi saɓanin yana nan, an samu na akida, an samu na furu'a. Ina fata Allah ya sa wannan na furu'a ne, wancan kuma na usul ne. Yaƙini dai ka tabbata Allah ya ce ya daidaita, bai ce Allah yana kan al'arshi ba, ya ce ya daidaita, ya daidaita ne kan al'arshi. To wane ne daidai ne? Alkaifiyatu majhul.
Sunan littafin.
Na'am, muna tafiya cikin game da littafin Wabil Sayyib na min al-kalimi tayyib na Imam Muhaddis al-Faqih Shamsuddin Abi Abdullah Muhammad bin Abi Zaki Az-Zura'i ad-Damashqi, Ibn Qayyim Jawziya. Littafin sa muna zance game da falalan da ya tafi, saboda falkar da yanwa game da saɓanin da al'umma suke ciki. Mu dai muna roƙon Allah kowa ya fahimci ilimi ya tabbata ga Allah. Innamal ilmu inda Allah, innamal ilmu inda Allah, wa man innamal ilmu inda Allah. Iyakan ilimi dai yana wurin Allah. Mu dai namu duka muna buga buga ne. Allah sa mu dace. Wa qad ruya fi hadisin marfu'an rawahu Bakru bin Bishr an Sa'id bin Sinan an Abi Zaharawi Zahariya Zahiriya an Abi Shajarata an Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma yarfa'u, yana cire hadisin nan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma min mu'minin, babu wani mumini ya timmul wudu'a da yake cika alwala ila amakinihi zuwa ga wuraren alwala, thumma yaqumu ila salati, sannan ya zo ya tsaya zuwa ga sallah, fi waqtiha, a lokacin sallah, ba lokacin da kaga dama ba, a cikin lokacinta. Fa yu'addiha lillah, ya ba da sallan nan dan Allah, dan Allah, ba don a bashi mata ba, ba don a mai suna ba, ba don a yi mu'amala da shi ba, a'a, dan yayi ne lillahi kawai. Azza wajal, wanda ya buwa ya ɗaukaka. Walam lam yanqus min waqtiha, kuma bai tauye lokacin sallah ba. Wa ruku'iha, bai tauye ruku'i ba. Wa sujudiha, bai tauye sujada ba.
Wa ma'alimaha, bai tauye alamomin sallah wala ba, illa rafi'at lahu ila Allah, face an cire ta mishi wannan sallah zuwa ga Allah azza wajal, wanda azza wajal, wanda azza ya buwaye, wajal ya ɗaukaka. Ai lam yanqus min waqtiha, ai wa hiya bayda bayda musfira, tana fara mai haske, yustadi'u bi nuriha ma bainal hafiqain, tsakanin gaba da yamma duka sasanni duka suna haske, hatta yanta biha ila Rahman, hatta kai zuwa ga Ubangiji azza wajal. Wa man qama, wanda ya tsaya ila salati, falam yakmul wudu'a, bi cike alwalansa ba, wa haraha, ya jinkinta shi an waqatiha, gabarin lokacin ta, wastaraka ruku'a, ya sace ruku'inta, wa sujuda, ya sace ruku'inta, bi ma'ana ya rarrage satawan kenan. Wa ma'alima, da alamomin sallah, rufiyat anu, za a cire ta, sauda, tana baka, muzlima, mai duhu, summa la yujawir sha'ra rasi, wannan ba zai wuce gashin kansa, bi ma'ana dai ba za a anshi sallan ba kenan. Mai sallah zai ce dai ya aka Allah kamar da ya tani, Allah ya tozatar da kai kamar yadda ka tozatar da ni. To idan mutum zai ta sallah, sallah na ta tsine mishi albarka, ai kaga abun ba kyau kuma kenan, gomma bai kusa ba kenan. Allah samu dace. Kama da ya kalla kama da ya tan dan ya kalla kama da ya tan, Allah kaskantar da kai ya tozatar da kai kamar yadda ka tozatar da ni. Fa salatul maqbula, kaga sallah wadda take abun karɓa, wal amal maqbula, da aiki wadda take abun karɓa, an yusalli al abdu salatan taliqu bi rabbi, yayi sallah sallah da ta kamata da ubangijinsa azza wajal. Fa in kana salat, idan sallar da zama tazuru rabbi, ta kyau ga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, wa taliqu bihi, kanat maqbula, ta zama karɓa kenan. Wal maqbul min al amal qismani, aiki da ake karɓa guda biyu ne. Adu ma yusalli al abdu, shine an yusalli al abdu, bawa ya salla, wa ya amala sa'ir da'at, ya aikata sauran ayyuka, wa qalbuhu muta'alliqun billah, alhalin zuciyarsa yana rataye da Ubangiji azza wajal, zakiran lillah, yana mai tuna Allah azza wajal, ala dawam, dawwami har ya kare sallah. Fa amara hadha al abd, aiki wannan bawa, turadu ala Allah, za a kawo shi wurin Ubangiji azza wajal, hatta takifu ubalata, hatta tsaya gaban Ubangiji. Fa yanzurullah, shi Allah duba azza wajal, ilaiha, zuwa ga sallah. Fa iza nazara ilaiha, in Allah ya duba zuwa gare ta, ra'alisa, shi ga wannan sallah tsarkaka ce, liwashi, an yi ne don shi, mardiya, kuma yardadda ce, karsa da an kalbin salim, ta fito ne daga zuciya wadda take kubutatta, muhlis, mai tsarkakewa, muhibbin lillah, mai son Allah azza wajal, mutaqarrib, mai neman kusanci ilai zuwa gare shi, ahabba hawa radiya, sai Allah ya sota, ya yadda da ita, wa qabila, kuma ya karɓe ta. Wal qismu Thani, kaso na biyu, an ya'mala al-abdu, bawa ya aiki, al'amala ala al'adati, bisa al'ada, wal ghafla, da kuma rafkana, wa yanwi biha da'ata, amma shi ya niyan kamar bauta Allah kenan, wa takarruba ila ya niyan wai kusa da Allah kenan. Fa arkanuhu mashghula, gabobin shi don sun shagala bi da'ati, da wannan bauta Allah, wa qalbu lahi, amma zuciyar shi yana wani wuri ba shi, ga sujada yana, ga ruku, ga karatu, amma hankalin ba shi, an zikirillah, ga barin tunawa da Allah. Wa kazalika sa'iru amali, haka nan ne sauran ayyukan shi. Fa iza rafata a'mal hada, idan ka ɗaukaka wannan aikin wannan bawa.